Ina ta wani bincike. A natijan binciken, a taƙaice abin da ya nuna min, babbar matsalar al'ummanmu, babbar matsalar al'umman musulmi nake nufi a wannan zamanin, to kuma third world nan da sauransu ya ƙara muni, shine sani ba aiki. Muna karatu amma ba mu damu. Na ce aiki ba ina nufin sallah da azumi da sauransu ba. Muna karatu amma ba mu allaka karatunmu da aikata karatun ba. Da haka ba mamaki malami shi yake koyar da amana amma ya ci amana. Ba mamaki malami yana koyar da faɗin gaskiya amma ya ƙarya. Ba mamaki uwa ta riƙa ce ma 'ya'yanta ku zama masu faɗin gaskiya a gabansu, kuma ta zo ta yi babansu ƙarya. Saboda wai abin da za mu koyar daban, ayyukanmu kuma wani abu ne daban. To gaskiya muna buƙatar mu canza wannan salon a karatunmu. Ko wannan zaman Muwatta ɗin da zaman sauran littafai, in za mu zo mu zauna kawai don mu ta karatu da baki muna ji, gaskiya amfaninsa ba yawa. Ni a wajena zan iya kuskure. Mu zo mu zauna yau mu karatu, bayan mun tashi mu taimaki wani da muka gan shi da takalmi ɗaya ba ɗaya, mu sai masa takalmi ɗaya, ya zama ya haɗa yana da takalmi kafa biyu a waje. A gani na ya fi mu ƙara haddace dukkan hadisan da ke cikin Muwatta ɗin, watan babin da muka karanta, duk ya zama mun haddace bayan mun karanta. To wannan ya fi wancan muhimmanci. Wato ko yaya mu koyi ɗan motsawa a cikin aiki. Muna buƙatar mu koma curriculum ɗinmu mu ƙara bitan shi, ya zama muna karatu tare da aikata karatu, don abin da muka karanta za mu aikata shi gwargwado, sannan mu ƙara gaba. Idan muka koyi wannan, to za mu yi mamakin inda za al'ummarmu za ta kai. Amma a magana da baki za ka ji karatu tabarakallah da yawa, amma me muke yi don mu tabbatar da wannan abubuwan da muke faɗi? Za ka samu ya yi ƙaranci ƙwarai da gaske.